أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا مزيدا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Yau muna darasi na 85, 1 ga watan Safar, shekara 1448, wanda ya dace da 15 ga watan Julai, shekara ta 2026 miladiya. Wato bayani akan babu salatin jama'a, sallar jami'i. A satin da ya wuce mun tsaya ne akan faɗin malamin talzamar rijala li salawatil khams la shart. Sallar jam'i ya lazumci sallar a ya lazumci mazaje salloli guda biyar, duk wani namiji to ya je ya yi a cikin jam'i, amma dai ba sharaɗi ba ne na karɓar sallah ɗin. To sai malamin ya ce wala kun fi iluha fi wato baitihi, wa tustahabbu salatu ahli safari fi masjidin wahidin, wal afdalu li ghayrihim bil masjid alladhi la tuqamu fihi al jama'atu illa bi hudurihi, thumma ma kana akthara jama'atan, thumma fi al masjid al atiq wa arba'atu ويحرم أن يقوم في مسجد قبل المدرسة. أن يعيدها إلا المغرب. ولا تكره إعادة الجماعة في غير مسجدي مكة والمدينة. وإذا أقيمت الصلاة فلا صلاة إلا المكتوبة، فإن كان في نافلة أتمها، إلا أن يخشى فوات الجماعة فيقطعها. Nan insha Allah shine karatun da zamu yi, Allah ya ba mu yawan lokaci. To, malamin ya zo da wata magana wacce take fahimtar sa ce kuma a mazhabarsa, wanda za mu zo mu tattauna a kanta. Ya ce wa lahu fi'luha fi a cikin gidansa. Wannan fahimta ne daga cikin wani ra'ayi cikin ra'ayukan malamai, Allah musu rahama. Kenan a wajen wannan mai littafin ba dole ba ne ya yi a cikin masallaci. Me dalili? Ya ce ai Allah ya ce, annabi ya ce ju'ilat liyal ardu masjidan wa tahura. Annabi ya ce Allah ya sa min ƙasa ta zama masallaci ne, duk inda kai sallah wuri ne na yin sallah, kuma ɗahuran ana iya yin taimama da ita. Kenan ya yi istinbadi da wannan hadisi na Bukhari da Muslim, hadisin Jabir bin Abdullah, tunda annabi ya ce an sanya masa ƙasa ya zama wurin sallah, to ai gidanka ma wurin sallah ne. Haka ya ce, da wasu rayukan da za mu kawo daga baya. Amma dai ra'ayin da ke inganci, ba a yin sallah a gida haka kawai ba tare da uzuri ba, saboda suna kafa hujja da hadisin Daraqutni da Imam Hakim da Baihaqi, riwayar Abu Hurairah, la salata li jaril masjidi illa bil masjidi, babu sallah ga makocin masallaci a sin a masallaci ba, wanda suke ganin inganci hadisi. Ya ce annabi, ni ma dole sai na zo sallah makaho. Sai manzo Allah ce hal tasma'u nida, kana jin kiran sallah? Ya ce ƙwarai. Annabi ya ce to ko kai makaho ne, ajib, ka amsa kiran sallah. Wa inni la ajidu laka rukhsatan, ni ba ni da wata rahusa da zan maka, makaho.
Annabi ce in dai kana jin kiran sallah ka fito, hadisin Imam Muslim, riwayar Abu Hurairah. To idan makaho ba a daga masa kafa ba, ba a sauƙaƙa masa ba, ba a ba shi dama ba, to yaya mai lafiya zai zauna a gidansa ya ta sallah? Ya ce ba da wata rahusa. Ya sa malamai suka ce da ya halatta a yi ta a gida, to ai da an sauƙaƙa wannan makahon, shi da ma yake da uzuri na rashin gani, yana da uzuri na rashin gani. Don haka da sai a ce da shi zauna da kai da 'yar matarka ku je ku ta sallah da yaranka, kuma ka samu ladan jam'i. Shi yasa ya zo a riwaya man sami an-nida'a falam yajib fala salata lahu illa min uzrin. Wata riwaya annabi ya ce duk wanda ya ji kiran sallah, duk wanda aka kira sallah ya ji ya ƙi ya fita ya je ya kiran sallah, ya je ya sallah, to bai da sallah sai dai inda mai uzuri, uzurin da shari'a ta karɓa. Wannan hadisan su ne suke tsoratarwa sosai na haɗa mutum ya ƙi zuwa masallaci jam'i, ya zauna a gida ya yi ta sallah. A wata riwaya, shi Imam Ahmad ne ke da wannan riwaya, Imam Ahmad ibn Hanbal, Allah masa rahama, amma duk malamai sun maida masa martani gaskiya da za mu zo mu ƙara bayani ba, kuma suka ce ba'idatun anil sawab. Wannan ra'ayi na cewa a yi sallar jam'i a gida kawai ba daidai ba ne. Akwai wata riwaya ya ce la tuf'alu illa fil masjid, shi Ahmad kar a yi sallah sai a masallaci. Ibn al-Qayyim da Ibn Taymiyyah sun yi bayani cewa wa man ta'ammala, duk wanda ya lura da annusus, nassoshi da suka zo aka yi ta magana dan akan abin da ya shafi sallar jam'i a masallaci, ta bayyana lahu anna fi'laha fil masjidi fardu ala al-ayyan. Zai bayyana gare shi cewa yin sallar jam'i a masallaci wannan fardu ayn ne akan kowa. Wa fi'luha fil buyuti ta'tilul masajid ko ta'tilul lil masajid. Yin sallah a gida dauman abadan, har abada, kullum mutum ya zama yana yin sallah a gida ko da yana yin jam'i ne a gida, wannan lalata manufar masallaci ne. Kuma da ba dan a wajibi ne a yi sallar jam'i a masallaci ba, kar a yi a gida ba, me yasa aka ce idan ana ruwan sama a haɗa magariba da isha'i, a yi jam'in magariba da isha'i a masallaci? Ai wannan hadisin ma kaɗai yana nuna mana ashe dole ne a zo masallaci a yi sallah. Ai da sai a ce tunda ana ruwa ku yi zaman ku shikenan, ku yi magariba, kowa ya zauna a gida kawai, ba sai ya jam'i bai sallar shi shi kare. Amma saboda muhimmancin yin jam'i a masallaci aka ce idan kun zo magariba kuka ga hadari da alamar ruwa da mummunan ruwa da zai bari ku zo sallar magariba isha'i ba, to ku jam'i, dan a nuna maka muhimmancin yin jam'i a cikin masallaci. Sannan kuma da ba dan a shari'a ta lura da falalar haɗuwar mutane a irin wannan lokaci su sallar jam'in ba, da ba za ta matsanta musu tare da duk da cewa ana ruwan sama ko a makamancin wannan ba. Don haka wannan maganar ta shi Imamu Ahmad rahimahullahu ta'ala, walau fi'luha fi baitihi, a magana ce wacce take gaskiya malamai sun maida masa martani cewa ba ra'ayi wanda ke da mutum ya zauna ya yi ta sallah da shi da matarsa a gida, ko ya tara 'ya'yansa kullum ya ƙi zuwa jam'i masallaci, ko kuma da 'yan uwansa, a'a, wannan ba daidai ba ne. In ba haka ba za a lalata manufa ta ainihin wato masallatai. Malamai suka ce idan mutum ya ƙi zuwa masallaci, wasu malaman masu ra'ayin Imam Ahmad, wanda in ya ƙiya zuwa masallaci yana ganin ƙin zuwa masallaci da zai cutar da masallaci, a ga cewa ya rame ba a zo ba, to shi ne Imam Ahmad yake nufin an ya takhallafa yusalli ma'a jama'ati fil manzili, ya zauna a gida ya sallah tare da mutane, don ko bai zo ba ba za a dawo masallaci bai zai shiga matsala ba. Wannan masu bin ra'ayin can na farko kenan. Sun kafa hujja da wannan hadisin da muka faɗa a baya. Sannan Riwaya da suka kafa hujja da ita, wanda ita ma abin duba ne. Wata rana wanda Allah sallallahu alaihi wasallam ya ga wasu mutane a an yi sallah, su ba su yi sallah tare da shi ba a Masjidul Khaif a Mina. Akwai Masjidul Khaif a Mina, wani babban masallaci ne mai tsohon tarihi. Wata rana mun zo kansu za mu yi bayani insha Allah. Bayan an idar da sallah sai ya ga wasu mutane guda biyu can, su ba su yi sallah ba. Sai wanda Allah ce, ma mana kuma an tusalli ya ma'ana, kai me yasa ba ku sallah tare da mu ba? Annabi ya musu ba da, ya aka yi ku zo muka yi jam'i tare ba? To kaga wannan tambayar da ya musu yana nuna me muhimmancin a rinƙa yin sallah tare da mutane a cikin jam'i. Sai suka ce, a ai kar sallaina fi rihalina, ai mun yi sallah a masaukin mu, a gidajen mu. Shikenan annabi ya ce to babu komai. Idza sallaytuma fi rihalikuma thumma adraktum al-imama wa lam yusalli fasalli ma'ahu. Daga yau na ji kun yi sallah a gida, bakin sallah kuka yi ba, to ga doka, duk wanda ya zo masallaci a cikin ku yayi sallah a gida an ko a masaukin sa rahalihi, ya tarar da ana yin sallar jami'i a masallaci, to ya shiga ya yi sallar tare da wannan jam'in da ake yi. Fa inna lakuma nafila, wannan sallar da za ku maimaita nafila ce. Wajen dilala a wannan hadisin shine a ba su yi wannan sallar jam'in ba da ake yi da aka yi da annabi. Me yasa? Saboda sun yi jam'in su a gida. Ina fata ana fahimta. Jama'atul rahli wal bait kenan, a gida suka yi sallar su. Ai kun ga a hadisin ba cewa suka yi mun yi sallah a wani masallacin mu ba. Ina so ku nutsu ba, cewa suka yi mun yi sallah a gida. Kuma annabi bai musu ya ce musu a yaya za ku je ku yi sallah a gida? Kawai annabi shi yayi duk wanda ya sallah a gida, to kenan annabi ya yadda a yi sallah a gida. A wannan fahimtar su Imamu Ahmad kenan. Ya zo ya tara ana jam'i, to ya daɗa maimaita wannan sallar. Wannan da ya maimaita sallah ɗin ta zama ita ce mai nafila. To nan sai wasu malamai suka daɗa miƙo hadisin, suka ce to ai shi wannan hadisin ba ana nufin sun yi sallah ne a gidajensu ba, a'a, masjidul Khayf ba a gidajensu, ai matafiya ne. Shi ko matafi ba dole ba ne sallar jami'i a kansa, don zai iya yin ƙasar a gida. Kun gane? Suka ce kafa hujja da wannan mazhaba ta Imam Ahmad cewa ya halatta mutum ya sallah a gida, jam'i a gida, da wannan hadisin, suka ce a'a, ai wannan hadisin bai shafi mutum da matarsa ko mutum da 'ya'yansa ba. Allah sa kuna ganewa. Suka ce hadisin ai ya zo ne aikin hajji ba suka zo, suna tantunan su ne a Mina, sai suka ji labarin annabi yana masu Khaif, wannan ba ni sunan shi, ya zo suka zo suka same shi.
Ku mai da shi am, ku ce kawai kowa ya sallar jam'insa a gida. Suka ce aljama'a fi safari saqitatun anil musafir. Jam'i, wajabcin jam'i a cikin maganganun malamai suka ce ba dole ba ne, duk da wasu malaman suna gani har in a tafiya
Sallah ko gare ku jam'i mana. Kuma wannan ra'ayi ne mai kyau, ina fata ana fahimta. Don haka musafirin ne, da haka bai shafi iyali ba da sauransu. Su dai su Imamu Ahmad sun dai sun riƙe kawai cewa a ai ba su masallaci suke jam'i ba, sun yi a gida. To shine dalilin da wannan littafin walahu fi'lu fi baitihi, mutum yana dama yayi a ba ni sunan shi a gida, a ra'ayinsa kenan.
To wannan kenan. Amma dai zance mafi inganci, kamar yadda na muku bayani, a saboda manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fi a bar gida a zo masallaci a yi, saboda annabi ya fito masallaci ya yi sallah. Kuma hadisin suka ce ba za a kawo hujja da shi ba, saboda hadisin yake magana akan matafiya, hadisin Masjidul Khaif. Sannan kuma hadisan jam'i a masallaci sun fi wannan ƙarfi, sun fito fili ƙwarai ƙwarai da gaske. To sai kuma ya ce wa tustahabbu salatu ahli sadri fi masjid wahid. An so a sojoji da suke gadin ƙofofi, shine ahli sadri, an gane ko, a jihadi masu tsare garuruka na musulunci, su ma su haɗu su yi wato sallar jam'i su kansu ba a yaƙin su ba, su haɗu su je su yi a masallaci guda, saboda a muhimmancin yin sallar jam'i. Wancan da yake ɗara can, wancan da yake ɗara can, wancan da yake ɗara can, duk su zo su haɗu masallaci guda a matsayin su na mujahidai murabitai, su zo su yi sallah a cikin jam'i. Saboda su suna toshe sallah, suna toshe ƙofofin da za a iya shigowa a garin musulunci. Yanzu kamar nan garin Kano yana da ƙofofi a da. Duk gari ana kewaye shi ne da ganuwa, sai mai tono-tono kai ta tara ƙasa. Da ɗan nan duk da ba ɗan 'yan siyasa sun sayar da filayen badala badala, da duk akwai badala a Kano, amma yanzu an cinye ta, in ba kaɗan kaɗan ne ake gani. Kuma wannan aibu ne a zamanance, duk abu na tarihi ba a lalata shi, duk abu na tarihi ba a lalata shi. Da ya kamata a yi maintaining wannan ganuwar badalar, duk badalar nan a batta yadda take. ‘Ya'yanmu da jikokinmu da ‘yan neman tarihi in sun zo za su tuna cewa ga yadda garin nan yake, yadda aka toni ƙasa da ƙafa ba da gireda ba, suka tattara aka yi wannan badala badala, da duk garin a kewaye yake. Shine asalin waɗannan ƙofofin da kuke ganin su. To shine sai a ajiye sojoji, jami'ai, su hana shigowa garin. Duk gari rufe shi ake yi da ake zaman lafiya, ba a barin gari a kwana haka, duk girman gari ana rufe shi ƙarfe. Duk wanda ya zo ya yi tafiya ko na sai an gane waye kafin ya shiga garin. Da Allah na bai fuske yake ba. Kuma yanzu da sun bar wannan gano gano, ai da an dan samar da tsaro. Rashin titi da za a rinka rufe garin in dare ya ƙarfe 2, ƙarfe 3 ne a rufe, jami'ai su rinka bincika duk wanda ya shigo. To amma Allah ya sauke, abubuwa sun lalace tunda usnida al'amru ila ghairi ahlihi, aka danganta al'amari ga wanda ba su cancanta ba, to shikenan za a ga abin da yake zai ba da mamaki. Amma za ku ga inda duk suke san me suke, suna kula da tarihinsu. Yanzu malam, idan za ka je Ingila, idan ka je Ingila, har yanzu gidan sarauniyar Ingila inda aka haife ta da inda aka haifi ubanta ma da uwarta da iyayenta gaba ɗaya, wallahi yana nan. Tsohon ginin su ina nan yanda yake da shi, sai a nuna ma gini a ce shekararsa 500, ba sa taba shi. Kawai in wani guri ya ɗan rushe sai su gyara. Da wannan suke neman kuɗi. Duk wanda zai zo ya ga tsohuwar Ingila yadda take da gine-ginenta a da da kuma ci gaban yanzu yaya take, sai je ya ba da kuɗin tikiti, sai ya shiga, sai ya gani, ya ɗauki hoto. Sun samu. Mu ma da kun an bar mana wannan talaucin da muke fama, ai ta zuwa ana ta gani ko a ce mutum zai zo Kano ya ga badala, tsohon gidan sarkin Kano na farko, kar a rushe shi, sai a bar shi yadda yake da ƙasarsa. In za a expansion ne sai a faɗaɗa shi, in aka faɗaɗa shi sai a zo a yi sabon gidan a bayan shi. A tarihi sai a rinka zuwa a gani, a ga maficinsu, a ga kujerar zamansu na shekarun baya, a ga rigar dokinsu, a ga wayewa. Shi ne ake ajiyewa a gidan tarihi. To amma al'amura sun lalace. Wani kurin sai ya zo saboda gwamna ne shi, sai abin nan sai ya ja kujera sai ce na yanka wuri kaza, ya yanka ya sai da filayen, a zuba masa aljihu ya babawa waɗanda za su masa fitina.
Kasu masa magana ɗan ɗan tsakura musu haka ake in an yi yanka sai kai ga naka, kai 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 shiru, kai ma ga naka, kai shiru, sauran kuma ku sayar wani. Wallahi haka suke. Allah shirya da su. To waɗannan Ahlus sadar su je su jam'i su ma su haɗu a wuri guda su yi sallar su, wannan shi ne fi falala. Ba a so su ware su tafi daban-daban daban-daban, saboda kar a je a samu matsala, kuma saboda muhimmancin ma sallar jam'i din. To amma malamai suka ce idan aka yi barazana ta tsaro, in sun haɗu din sun bar inda su akwai tsoron abokanan gaba za su iya shigowa, kar su yi amfani da taruwarsu a jam'i a wuri guda sannan su zo shigo mutane gari, to ya halatta su yi sallah a wurarensu daban-daban daban da sauransu, don saboda toshe kafar barna da za ta iya faruwa a cutar da musulunci. Akwai matsaloli kamar haka. Matsala ta farko a nan da za mu tattauna shine wani masallaci ne ya fi dacewa a yi sallar jami'i a cikinsa. Wani masallaci ne ya fi dacewa a yi sallar jam'i a cikinsa? Ba zai wannan maganganu, to sai an fara masallatan nan guda da masallacin Quba. Duniya babu masallatan da suka fi su falala akan ayi ibada a cikinsu. Masjidul Ka'aba afdalul masajid alal itlaq. Masallacin Ka'aba shi fi kowane masallaci alal itlaq, kuma shi sallah a cikinsa wato ya fi sallah a ko'ina sharafa, kamala, girma da lada da rabo, kuma ta kowace fuska da baki ɗaya. Saboda me? Duk wanda ya sallah a masallaci mai alfarma ana ninninka masa zuwa 100,000 daraja, 100,000, 100,000, 100,000. Juma'a ɗaya, idan ka yi juma'a ɗaya a masallaci mai alfarma, sallar juma'a guda ɗaya, za a rubuta maka kamar kayi juma'a 100,000 ne. Duk wanda ya samu damar ya yi sallar juma'a a haramin Makka, to kamar ya yi juma'a guda 100,000 ne. Tun jiya har yau har gobe haka ake ta rubutawa. Shi yasa za ga kullum za ka ga masallacin haramin Makka da Madina, in dai a juma'a da wuri ma ake rufe shi, 10, 11 an rufe kofofin masallaci, iri kawo sama ko kai sallah a waje. Kullum cika yake, dan har mutanen ƙauye suna fitowa saboda wannan falalar. Aka ce ko da mutum a ƙauye yake, a nesa yake, bai samu yin salloli hamsin a masallacin harami ba, to alƙalli a sati kan ya daure ya ya samu lada sallar 100,000 ɗin nan. Wannan ba ƙaramar ni'ima ba ce, a kuma tana nuna mana fadlul makan, falalan wannan guri, da kuma annabi a nan yayi sallah sallallahu alaihi wa sallam. Sannan kuma yana nuna mana fadlul qidami. Huwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi. Masallacin nan na Makka da na Madina su ne masallatai, tsofaffin masallatai. Za mu zo mu yi magana akan hukuncin tsohon masallaci da ɗanɗan masallaci da falalan yin sallah a cikin sa insha Allah. La taqum fihi abada, la masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, kamar yadda Allah ya ba da labari. Wasu munafukai suka yi masjid masallaci a zo a raya shi a abin nan. Allah ya ce na munafukai ne, kakkaji. An yi ne don a ɗauki hankalin mutane, a raba kan mutane, a mai da su tun da an ga kaje ka yi sallah a wurin, sai su daina zuwa wannan masallacin. La masjidun ussisa ala taqwa min awwal yawmin ahaqqu an taquma fihi, fihi rijalun yuhibbuna an yatatahharu Allahu yuhibbul mutahhirin. Da aka an yi amfani da kidan.
Masjid. Sannan kuma masallaci na biyu, masallacin Madina, wanda Allah shi da kansa ya yi bayani akan masallaci, shi ya gina shi da kansa. Kuma shi ma saboda tsare tarihi ɗin nan da nake gaya muku, duk rushe-rushen da mutanen nan suka yi, har yanzu tsohon masallacin Annabi yana nan har yanzu. Wannan gurin shabbakin da kake gani an sa masa abin ƙur'anai an kewaye shi, za ga fitilun irin gini, irin tsohon gini ne na da, amma dai an ƙayata shi. To shine tsohon masallacin Annabi da sahabbai suka yi ta yi, ga gidansa, ga ɗakin Aisha, ga kabarinsa inda aka binne shi. Kowa ya zo ina ga abu da shekaru yana da jin shi ya ta kallon wannan abu. Amma mu matsalar mutum wani abu na tarihi lalata shi muke, kuma abin da ya shafi ma al'umma gaba ɗaya sai a lalata shi. To wannan masallaci yana da falala sosai, wanda Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce salatun fi masjidi hada bi alfi salatin fi ma siwa illa al-masjid al-haram. Yin sallah a wannan masallaci nawa akwai daraja dubu, sallah dubu. Yau in kai isha'i a Madina, kamar za a rubuta maka kayi isha'i dubu. Idan kai magariba a Madina masallacin Annabi, magariba dubu, haka asubahi. Ya mutum zai zauna ya kwanta a gida bai je masallacin sallah ba? Ai ba zai yi ba. Ai yanzu duk wannan falalar mutum ce kawai ya zauna a gida shi da matarsa ya je ta sallah. To shi Masjidul Aqsa, subhanallazi asra bi abdihi laylan min al-masjid al-haram ila al-masjid al-aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. To shi kuma yana da lada 500, 500 sala fi ma siwahu. Duk inda kai sallah a duniya, mai sallah a masallacin Al-Aqsa banda masallacin Makka da Madina ya fi ka. Shi yana da lada 500, kamar sallah 500 kai za a ninninka maka matsayin sallah 500. Waɗannan su ne afdalul masajid. Sannan kuma akwai Masjidin Quba, masallacin Quba. Shi kuma da Allah ya faɗa a kansa cewa man taɓa harafi baitihi, wanda yi alwala a gidansa, sun ma'ata Masjid Quba, ya je masallacin Quba, fa salla fihi kana lahu ka ajri umra, yayi sallah a ciki yana da ladan umra. Ku kula da wannan hadisin, fa salla fihi, yayi sallah a ciki. Kun ga anan hadisin Annabi bai ce yayi nafila raka'a biyu ba. Akwai riwaya da ta zo ta ce fa salla fihi raka'atayn, yayi sallah raka'a biyu. To wannan riwaya ce da'ifiya, riwaya ce mai rauni. Ingantacciyar riwaya ita ce wa salla fihi, yayi sallah a ciki. Kenan ko nafila ya halatta, ko farilla ya halatta. In dai kawai ne ka je ko ka saita azhar ko ka saita la'asar ko magariba ko lokacin wala, kai ne kai sallah, to kana da ladan umra. To shi amma shi masallacin Quba sallah a cikin sa daidai ke da sauran masallatai na Madina da ko ina ma gaba ɗaya. Ba a ce wato wanda ya sallah a masallacin Quba ya fi wanda ya yi a sauran masallatai ba a ɓangaren lada, dan ba a faɗa ba. Kawai cewa kai wanda in tafiya ije yi sallah, kowace ma sallah ne za a ba shi. Suna da kuma a halarci jami'i a cikinsu abu ne mai kyau ƙwarai ƙwarai da gaske. A Makka, wanda yake Makka labudda in yana neman falala ya rinka sallah a masallaci mai alfarma, saboda masallacin Annabi ne kuma masallaci ne da aka kwadaitar. Musamman abin tausayi a ce mutum yana Makka yana da dama a zo sallah ta Juma'a, in ma bai iya zuwa ya salloli ba, sallar Juma'a ta gagare shi, ya bar sallar Juma'a guda 100,000. Ka je can unguwar ka je kai sallar Juma'a ɗaya, wannan ko idan kai za a baka Juma'a 100,000. A wannan ba karamar asara ba. Ma abin tausayi za ka ga mutanen garin wanda Allah ya ba su dama suna da takardar zama, ko yan uwan mu baƙaƙe ko kuma dai yan Larabawa, wala sai ga wani ma zai ce maka ci ba bai taɓa ma yin aikin hajji ba. Wallahi wani direba ya ɗauke mu a mota muna tafiya da sauransu, yana alhazai sannunku, alhazai, alhazai sannunku, sannunku. Da ce kai ya baka zo aikin hajji ba? Ya ce ka ai wallahi ban taɓa yi ba ma. Ya share wajen shekara 50, ya ce wallahi bai taɓa aikin hajji ba.
Ya ce to ce abin da amana a garin mu yake, wannan abu a garin mu yake, a garin ku ne an kai ka zamani ka yi don Allah ka ce masa mai. Wannan ba ƴaƴan Larabawa fa, ai su kan ashaddu shi ya fi muni ma ai ƴaƴan Larabawa na ina ai kugu ba sa zuwa, da wahala ka gansu sai kaɗan a cikinsu, ustazan cikinsu, ɗaliban ilimi na cikinsu, amma sauran suna kallon ƙwallo bol. Eh, Allah ya sawaƙi. Wannan dai ga muna ta fama kullum ana ta nema ya za a ci. To yau wannan yana nuna mana duk wanda Allah ya bashi dama abin da sauransu. To sai malam ya ce summa ma kana aksar jama'atan. To masallaci da ake so a yi sallah jam'i a ciki shine masallacin da ya fi kowanne jama'a. Ka duba masallacin da ya fi aka fi taruwa, saboda manzon Allah ya faɗa a hadisi salatul rajuli ma'a rajuli azka min salati wa da mutum ya sallah tare da wani ya fi ya sallah shi ɗaya, wa salatu ma'a rajulaini, mutum ya sallah tare da mutum guda biyu azka min salatihi ma'a rajuli, shi ya fi ya sallah shi kaɗai. Ka samu mutum biyu ke sallah shi ya fi. Ya ce wa ma kana aksar fa huwa afdal, duk jama'ar da ta fi yawa to sallar ta tafi falala. Kenan masallacin da aka fi cika jama'a tana haɗuwa, to wannan yana da kyau mutum ya je ya yi sallah a ciki saboda samun falalar jama'ar nan. Summa almasjidul atiq, sannan tsohon masallaci, masallacin da yake da daɗe tsoho. Ka duba a unguwar wanda masallaci ne fi daɗewa kuma na sunna, yawwa wanne ne da daɗe, to wannan shi ya fi falala kai sallah a ciki akan sabon masallaci. Malamai sun yi saɓani cewa idan an samu masallaci guda biyu, tsohon masallaci amma ba mutane da yawa, ga kuma sabon masallaci ana kuma cika shi saboda sabo ne ana cika shi, wancan kuma tsoho ne ba a zuwa, to wanne ne ya fi? Tsohon za ka je ba jama'a da yawa, ko kuka je ka halarci sabon masallaci mai mutane da yawa? Wasu daga cikin malamai suka ce a'a, ai maganar halartar tsohon masallaci yana nan shi ya fi falala. Idan ka kwatanta mai yawan jama'a da kuma tsohon masallaci, sabo mai yawan jama'a da tsohon masallaci da ba jama'a, banda tsohon masallaci da idade shi ya fi falala. Ku riƙe da kyau. Fadilatu yana da fadila sosai, kamar yadda aka fifita masallacin almasjidul haram akan sauran masallaci, saboda nassi ya zo akan haka. Wasu kuma suka ce a'a, ba za a duba tsohon gini ko sabon gini ba, za a duba wanne ne fita da jama'a. Saboda a hadisin da manzo Allah ya zo magana akan falalar jam'i, bai yi magana akan sabon masallaci ko tsohon masallaci ba. Haka suka ce. Ya ce sallah idan mutum ya je sallar jam'i yana da daraja 27 ko 25. A hadisin bai ce tsohon masallaci ko sabo ba. To amma dai abin da ya fi wanda malamai suka ta magana a kai, suka ce a fifita tsohon masallaci da ɗanɗan masallaci, saboda an yi ibada a ciki, kuma kar a bar shi ya mutu a raya shi saboda tsohonsa. In an ce tsoho ba ana nufin mai gini mara kyau ba, ana nufin wanda idade shi ake nufi akan sabo da za a zo a tare a sabon kuma a kashe tsohon. Haka malamai suka ce walau kana aƙallu jama'a afdalu, ko da yana da jama'a ba su da yawa shi yafi. Saboda hadisin Nasa'i da aka ruwaito a wancan a baya da muka faɗa, suka ce akwai magana a kansa. To sai malam ya ce wa abadu aula min aqrab. To sai kuma masallaci da yake nesa da masallaci da yake kusa, wanne ne ya fi falala, masallacin nesa ko sabo ko da yake kusa da gida? Ya ce to masallacin da yake nesa shi ya fi falala. Jama'a duk muna magana ne akan mai neman falala ba, duk wanda kai sallah fa a ciki yayi, amma wanda yake neman afdaliyya falala, to ka tafi masallacin da yake nesa, za ka yi taku nesa, shi ya fi maka falala akan masallacin da yake gindin gidanka.
Wannan shine kamar yadda malamai suka yi bayani, suka ce idan aka samu haɗuwar jama'a kariba da jama'a ba'ida, to aljama'atul ba'idatu afdalu, sallar jam'i wanda yake nesa shi yafi. Saboda manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wasu mutane sunansu Bani Salima, suna shan wahala suna zuwa masallacin Annabi sallah. Suka ce, ya Rasulullah, ga yan filaye nan a kusa da masallacinka, bari mu zo mu sayi gidaje ko filaye mu gina kusa da masallaci, saboda mu rinka zuwa ga mu ga ka muna sallah tare. Yace, ya Bani Salima, ya ku kabilar Bani Salima, diyarukum tuktabu asarukum, diyarukum tuktabu asarukum, ku zauna a gidajen ku, ku rinka tahowa daga nesa, za a rubuta muku takun da kuke yi. Kun gane? Mutane ne suka zo, kabila ce guda, suka ce za su zo kusa da masallacin Annabi su gina gidaje. Yace, a diyarukum tuktabu asarukum, ku zauna a gidajen ku nesa, ku rinka tahowa masallaci. Wanda yake da gida daga nesa daga masallaci ba za ka hada shi da wanda da ya buɗe kofarsa kawai shigo masallaci ba. Na'am, ya samu sauƙi, na'am, wataƙila bai zai makara sallah ba, na'am, akwai babu dai wahala. To amma wancan mai wahala ɗin kuwa, mai takuwan ku ba za ka haɗa shi da shi, don saboda yana da lada na musamman na taku zuwa da komawa. Duk takawa da za ka yi ka je masallaci sai an yafe zunubinka, duk sauƙi ƙafa haka sai an yafe, sai an kuma daga darajarka, a yafe zunubi a daga daraja, a yafe zunubi a daga daraja, zuwa da dawowa. To wannan ya tako taku 50 ya shigo masallaci, wancan kuma sai da ya taka 500 ya shigo masallaci. Waye zai fi samun lada? Mai 500. To wannan shine falalar wanda Allah ya sa su kuma suna da gidaje a nesa da masallaci. Yana nufin ku lazumci gidajenku. Kuma sun so ne su komo kusa da shi saboda sha'awar suna kasancewa tare da manzon Allah din sallallahu alaihi wasallama. Wannan ba za a kwatanta shi ba. Ya ce, a'a, ku zauna gidajen. Dan haka wannan malamin shi ke hujja da wannan dalili akan mai gida a nesa da masallaci to yana da falala ta musamman. Akwai wani mutum wanda sallah ba ta kubuce masa ta farilla ta jam'i a cikin masallaci, kuma yana wahala gaskiya, kamar yadda riwayar Anas ta kawo. Sai aka ce, kai, ai da ka sayi dabba, ka sai dan abin hawa mana, dabba da za ka hau, saboda tsananin zafin rana da kuma macizai da kunami da suke tsallaka hanya da daddare da isha'i ko da asubahi, ka su je su harbe ka su maka illa. Ai da ka nemi dabba. Ku duba wannan, shi kuma cewa aka yi nemi ma abin hawa, amma saboda tsabar kwaɗayin wannan hadisin da aka ce taku taku ɗin nan, shi yana fahimtar ya taka da ƙafarsa ya fi dabba ta taka masa, ya zo da ƙafarsa ya fi ya hau babur, ya zo da ƙafarsa ya fi ya hau mota. A fahimtar duk da malamai sun faɗa cewa da mota da mashin da ƙafa duk abu ɗaya ne. Kawai wancan Allah ba shi falala ya sa abun hawa, kuma shi ma za a ba shi wannan lada, ba za a haramta masa. Amma shi wannan ya ce, wallahi ni ba na masu a ce gida na yana kusa da gidan Annabi, ni ba na so, ba na so a ce gida na yana kusa da masallacin Annabi. Ya ce saboda wannan hadisin in taka Allah ya yafe min zunubi na, ga istighfari ko ban yi ba ana yafe mini, ana daga daraja ta. Ya ce wallahi wannan wato a yafi mini. Wanda Allah ya ce da shi, inna Allah qad jama'a laka baina zalika. To haƙiƙa Allah ya haɗa maka wannan wato abin da kake tsammani, ga nisan gida ga kuma samun lada da za ka samu a dan ka zo masallaci. Sai ma ya ci gaba da cewa abin da ya shafi wa yahrumu an ya'umma fi masjidin qabla imamihi ar-ratib illa bi iznihi aw udrihi. Haramun ne hukunci na gaba akan sallar jam'i, wani ya wuce a wani masallaci shi ba liman ba, ya wuce ya je wa mutane limanci kafin liman ya zo ratibi, sai dai da izinin liman din ko kuma da uzurinsa. Ba a yin tada sallah kullum a masallaci da yake da liman ratibi sai iya ba da izini ko kuma iya ba da uzuri. Wannan haram ne an ya umma al-insanu ghayrahu fi al-masjid alladhi lahu imamun ratibun illa bi idnihi.
Waye kuma, an gane, kowane ne shi, in dai akwai masallaci ratibi, liman ratibi, to sai an ba shi wannan matsayin nasa, ko da kuwa malaminsa ne ko kuma wani babban malami ne ko wani babban mutum ne. To a nan shi liman ɗin shi ne yake ba da izini, ya ce to saboda girman malam da darajarsa, malam bismillah. Kun fahimta? Yanzu kamar a cikin unguwa akwai masallaci, lokacin sallah sai wani babban malami sai ya zo, kawai sai aka ce a tada sallah kafin limamin masallaci ya zo, haram ne. Ai shi wannan malamin ko sarkin ko babban mutum ɗin, ai zuwa yi kawai tafiya zai, wani uzuri ne kawo shi. To dole a yi maintaining darajar shi wannan limamin ratibin da kullum yana gurin, kuma shi ne shari'a ta ayyana shi. Dole sai an nemi izininsa, ko dole sai ya ba da izini, ko kuma dole sai ya ba da uzuri. Don haka idan aka samu limami ratibi a wuri, to a nemi izininsa kafin a yi sallah. Ya zo a cikin sahihi ingantacce, wata rana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam bai samu halattar sallar jam'i ba, ya je yin sulhu a tsakanin wani abu da ya faru a kabilar Bani Auf. An samu matsala, annabi yana zuwa sulhu dama alaihi salatu wasallam, ya taka da kafa sai tafi wani gida ya je ya sulhu. Har lokacin sallah ya kure masa, yana dawowa, Bilal ya zo ya kira sallah, wasu ma ba san annabi ya bar gidan ba, masallaci ya cika. Shikenan Bilal ya duba ya duba ya ga lokaci ya yi nisa, sai ya samu labari ai annabi baya nan, ya tafi sulhu a Bani Auf. Unguwanni ne guda biyu, mutane ne guda biyu, ko jama'a ce suka yi fada ko suke saɓani. Shi ne sai ya lallaba itaka shi Bilal, Abubakar kuma yana zaune. Abubakar ba bai tashi ya ce bari ya sallah ba, kuma lokaci yayi. Ka duba tarbiyya, kowa yi shiru, mai nafila na yi, mai zikiri na yi, kowa yi shiru ya zauna, ana jiran sai liman ya taho. Abu ya ce Abubakar za ka yi mana sallah? Sai Abubakar ce eh, in kuna so ba. Ya ce ka tambaye su in sun aminta da ni, in suna so sai musu, in kuma ba kwa so ku naɗa wani. A to akwai da zai ce baya so, Abubakar ne ba. To abu na biyu, malamai suka ce fiqhun ladan ne kadai a masallaci yake da yanci, yake da hakkin idan an samu matsala masallaci liman bai zo ba, nemo liman. Masallaci ko yana abu nan ba, ko yana da ko dan kwamiti ne ko dan waye, kawai je nuna wani ya ce wani zo kamar sallah ba. Wannan rashin ladabi ne kuma rashin tarbiyya ne. Yanzu kaga a nan ai akwai Abubakar, ai akwai Umar, ai akwai Usman, ai akwai waye, ai akwai waye, amma ba wanda ya tashi in motsi ya je nemo wa zai yi mutane limanci sai wa Bilal. To wannan shine sunna kuma koyi da shari'a. Ba a ce ai kai bakin mutum ne, ka kai Abubakar matsayi ba ne, ga manyan mutane nan za ka zo kaza. Wannan ba daidai ba ne. Yasa duk lokacin da Ahlus sunna suka keta dokar gaskiya za su ga ba daidai ba, za a yi ta harbaci ta ci lokaci, a bi sunna a bi daidai. Da aka sai ya tashi ya tafi gurin Abubakar, yana can sahu a zaune, ya nemi izininsa, ya ce in kuna so sai in mu. Zancen shi Abubakar ya wuce ya mutane sallah. Wallahi malam, ana cikin sallah kullum sai ga annabi ya dawo. Shi kuma manzon Allah da ya zo sai ya taho masallaci daman da alwalarsa. Mutane kawai sai ana cikin sallah sai ga annabi ya shigo. La ilaha. Kawai sai ana tasbihi, subhanallah, subhanallah, ba farakan waye ba. Ya jiyo ciwa a wata kawai ya waiwaya ya cikin sallah ba, yana waiwaya sai suka haɗa ido da annabi, kuma sai ya dawo baya. A cikin sallah aka yi wani abu, sai ya dawo baya. Shi ku annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya nuna Abubakar ci gaba, ci gaba, ci gaba, ci gaba. Ka duba karamci, duba girma, duba kamala. Annabi kuma yana nuna cewa ya yarda da Abubakar har Abubakar ya wuce yi masa sallah. Wannan kaɗai ya nuna mana nauyin sayyidina Abubakar da matsayinsa.
Sallama, annabi ya fito ya sallah ba lafiya, sai annabi ya ce muru Abubakar fa yusalli bin nas, ku ce Abubakar yi mutane sallah. Ya gaya matarsa Aisha, ya ce ke ki gaya wasu Bilal su ce Abubakar ya je yi limanci, ba zai samu ba. Na Aisha sai ta ce a'a, Abubakar yana da rauni, in ya tsaya a kujerar ka kuka zai ita yi a daidai wani. Annabi sai ce na ce ku ce Abubakar ya limanci. Ta ce Abubakar rauni ne da shi. A riwaya sai aka ce wai ashe ta yi haka ne saboda a gaban yan uwanta mata ne ta nuna matsayin ubanta ya fi na kowa, saboda ai Hafsa tana nan kuma babanta Umar yana nan. Haka annabi ya ce lalle ne ku dai ikhwatu Yusuf ne, kuna son jayayya. Yace na ce a ce Abubakar ya mutane sallah. Wannan matsayin sayyidina Abubakar Siddiq kenan. Yanzu wannan wanda Allah annabi iya yadda da shi ya limanci, wani kawai ya zo ya zage shi ko wani ya ce kafiri ne shi, kuma ka yadda da shi. Yan shi'a kenan marasa albarka, tsinewa Abubakar, kafirta Abubakar. Wannan mutumin da annabi ya bi shi sallah, wannan Abubakar da ya ce a wuce ya wuce ya limanci, wani ya tsine wa ko kafirta shi. Shikenan abu manzo Allah ya ce da shi ka ci gaba, ka ci gaba, ka ci gaba. Abubakar dai ya makale dai. Manzo Allah dai ya wuce, wato ya ci gaba da sallah. Abubakar shi ya baya. Da bayan an yi da sallah ya ce yaya aka yi wuce ka wuce ka wuce? Ma kana libni Abi Quhafa ta an yataqaddama ala Rasulillah. Yace wane dan gidan Abi Quhafa? Ko Abubakar din ma bai faɗa ba. Yace wane ne in wuce gaban annabi ne sallah, ni wa? Amma yana ma ka duba yadda malam mutane suka maidar sallah wato wasa, ba tsoron Allah ma mutum haka kawai wani ma ba ce wuce ba, kawai zai wuce. Malam har ko kawai limanci ba ake a wurare, wallahi malam, ko kawa wani kawai so yake kawai gum ya maza shi ne liman akan me kuma to me ne? Dubu matsayin salafin ne suke kamewa, dubu matsayin Abubakar a ce ka zo ka yi limanci, ya ce in kuna so ba, in ba kwa so ba, ya ce sallar shi shi kadai. Kuma idan dubu duk ma'addatan Qur'ani su Ubayyu su wane ne masu matsayi, ba wanda ya ce zai wuce. To in an karanta nassi a rinka kula ana ainihin abin nan aiki da shi. A nan malaman fiqh suka ce da limami ratibi bai zo ba wani ya wuce yana yin sallah, ko wani ya gaggawa ya wuce limami ratibi kawai ya shigo ya tarar da wani ya wuce mai sallah. Idan limamin ratibin ne ya ce bai yadda ba shi zai sallarsa, suka ce fa huwa haqqu wal afdalu, shi ya fi cancanta kuma shi ya fi falala a shari'a. Yana da dama ya jawo shi ba shi wuce ci gaba da sallarsa, ina da dama. Idan ma sallah raka'a ta kubuce masa, kwa jira shi ya cika tota. Ina fata ana fahimta. Wannan tafrid ne suke a fikihu ne suke faɗa. Da wani zai zo haka ta faru, in yayi sallah din bata ɓaci ba. Gashi nan da larabcin: falau taqaddama al-imam ar-ratib asna as-salati wa qad taqaddama ghayruhu wa arada an yu'akhkhirahu wa yataqaddama sa'a dhalika wa ajza'ahu. Inda liman din ratibi na asali zai zo shi ya wuce, an gane, to ya halatta sai ya wuce din kuma sallar ta yi. Wa bihi afta jam'un min al-ulama, da shi ne da yawa daga cikin malamai suka ba da fatawa alaihi, wato Allah ya kara musu daraja. Wa sunnatu dalatun ala hada, sunna annabi kuma ta yi nuni akan haka. Ina fata ana fahimta. Sababi suka ce shine a haƙo, shine shari'a ta ba shi dama, kuma shine aka ayyana shi, ko kuma wanda yake na'ibinsa shi ma shi yake da wannan falala. Duk sun fi kowa falala a wannan masallacin, ko da akwai wanda ya fi su ilimi, ko akwai wanda ya fi su karatu, ko akwai wanda ya fi su matsayi. Wannan shine abin da shari'a ta tabbatar da shi. Kuma wannan alhaƙiyya din, wato cancantan, ba su ne suka ba wa kansu ba, shari'a matsayinsu a wannan masallaci da suke. Shi sa manzon Allah yake cewa la kada la yaqumanna rajulu ala sultanihi Kada wani a zo a masa limanci akan shugabancinsa. Abinda ake nufi, inda yake mulki. Aka ce masallacin liman ratibi, masallacinsa wurin mulkinsa kenan, kamar inda fadar sarki yake sarauta. Suka ce masallacin liman ratibi kamar wato gidansa ne, shine sultan, shine sarki, shine jagora. To ba a zuwa wani ya masa limanci sai da izini. Kamar yadda idan ka je gidan wani a shari'a, in ka kai ziyara gidan wani, ko kai babban shek ne, kai ka babban malami ne, ta kama ka ai magariba ko isha'i, to bai halatta ka wuce kai sallah ba, komai ilimin ka, sai dai ka dawo baya, saboda annabi ya hana ka je gidan wani kuma kai masa limanci sai in shi ya yarda. Da kai kun je cin abinci gidan wani, kun je taro gidan wani, waye ku cancanta ya limanci an zo sallah? Mai gidan. Nan kuma wata doka ce annabi kuma ya faɗa, ba zo maganar malami ko mai ilimi ko mai qur'ani ko mai a'a, kawai aka ce kar wani a yi masa limanci a gidansa sai in ya yarda. To mai gidan shi ne zai ce wani bismillah. Ba shi ba ne in dai sunna za ku bi, ba shi malamin ba ne, ba shi sarkin ba ne, ko gwamna ko shugaban ƙasa ko wani ne, in dai ya je gidan wani ko inda wani yake mulki yake sarauta, to ba za ka yi mai limanci ba. Kamar yanzu idan ka je fada ne, ba wanda ya cancanta yi limanci a fada sai sarki. Wannan shine shari'a, sai kuma wanda sarki ya aminta ya naɗa shi. Amma ba za ka zo gidan sarki kuma ka wuce kana masa limanci ba. Haka kuma kowa a gidansa shi a matsayin ne, a matsayin wato sarki ne. Ina fata ana fahimta. To amma malamai suka ce akwai lokacin da ya halatta wani ya wuce, yayin da aka samu wani limami yana barna a fatiha, yalhanu, yana lahani a karatunsa, bai iya karatu ba. Suka ce babu laifi idan wani wanda ya iya karatu ya zo, ku tura shi ya wuce, saboda lura da gyaruwar sallar ku. Me ya dalilin da a ce a tura shi ya wuce? Saboda bai iya karatu ba. In bai iya karatu ba ina barna musamman a fatiha, malamai suka tsananta hukunci in bai iya fatiha, saboda manzo Allah ce duk wanda bai yi fatiha mai kyau ba bai da sallah. Dan haka duk limamin da ka je ka bi shi bai iya karatun fatiha ba, baka da sallah. Da kula da kyau, ghayril maghdubi alaihim wala dallin, wala ba fatiha ba ne, mangaru karatu ba kyau, fatiha bai iya ba. Duk limamin da ina maimaita ma, inda bai iya fatiha ba, ka daina bin sa sallah, sallarsa kuma ba ta yi ba. To a nan suka ce idan wani ya wuce, sai suka ce kuma idan akwai mafsada, idan zai jawo fada, ai shi mutanensa sun yarda da shi, ai jama'a su suna ganin shi ne liman ɗinsu, ya wani zai zo kawai ya wuce don ya iya karatun fatiha, zai jawo ai fada. Suka ce to kai tunda kai ne ka gane bai iya karatun fatiha ba, kuma ka fahimci bai iya karatun fatiha ba, to kai bai halatta ka bi sallah ba, ko bai halatta ka wuce sallah ba, sai ka bar masallacin ka tafi wani masallaci ka je ka yi sallah, ka bar shi da shi da yan gargajiyarsa su je su yi sallah, a uzuru ko uzurinsa. Ina fata ana fahimta. To shikenan, a lokaci ake nuna mun yayi. Matsala ta gaba za mu tashi sati mai zuwa insha Allah, a wanda ya sallah yana da dama ya daɗa maimaita sallah. Hukuncin bayan ka yi farilla ka maimaita ta, za ka iya maimaitawa ko ba za ka iya ba? Ka yi isha'i, wani dalili yasa za ka iya maimaita ko ba za ka iya ba? To shi da abin da mu tattauna insha Allah. Abin da muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada, wanda muka yi kuskure ko tuntuɓa harshe Allah ya mana afuwa ta'ala. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.